Ana fahimta? Idan kun duba Imamu Ahmad, Imamu Ahmad shine Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Imamu Ahmad sanadiyan da ya zamo haka, shi ma ba kowa bane, mahaifiyarsa ce. Imamu Ahmad ya tashi ba uba, shi ma mahaifiyarsa ita ce ta tsaya masa, tana ba shi karatu, ta tura shi wajen malami. Yake cewa mamansa fa tana tashi da daddare ta ɗaura ruwa a wuta ya yi zafi, ta sa a buta, ta ɗaga shi ya yi alola, ta kora shi masallaci, ta kai shi masallaci. In ba uwa ta ƙwarai ba, wa da ta yi haka? Ana sanyi da ta kai shi. In ya fita ta ce masa, "Kar ka yadda ka dawo gidan nan hatta yusbihun nas." Mamansa ya ce tana gaya masa, "Utlubul ilma," tana gaya masa, "Ya kai ɗana, ka yi karatu matukan kana rai, kar ka yi wasa. Allah ya baki dama, ba za ki karatu ba." A zo ana yaudaran mata a ce in mace ta yi aure ko da ta yi aure ba ruwanta da karatu. Nana Aisha a gidan mijinta ta yi karatu. Nana Aisha malama ce. Nana Aisha malaman tafsiri ce. Nana Aisha malaman hadisi ce. Kuma Nana Aisha likita ce. Nana Aisha sha'ira ce. Ta yi karatu, ta ɗaga darajanta, ta ɗaga kimanta a gidan fiyayyen halitta. Aka tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam, "Wa ka fi so a matanka?" Yace, "Nana Aisha." Yace, "La tu'zu Aisha, kar ku cutar da Aisha, fa innal wahya, wahayi bai sauka mini sai illa ana wa Aisha fi lihafin wahid, sai muna tare da Aisha a bargo ɗaya." Yace, "Fadlu Aisha ala sa'irin nisa, falalan Nana Aisha akan sauran mata, ka tharid ala sa'iri ta'am." Nana Aisha tana da falala, falalolinta yana da yawa, daga ciki ilimi. Ba abun da zai daga miki darajanki kamar ilimi. Imam Ahmad ya zamo abun da ya zamo ba kuma bane, taimakon mahaifiyarsa ce, uwa ce. Sai sa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'bun tayyibul a'raqi. In uwa ta zamo na ƙwarai, gida ya gyaru, yayi kyau. In uwa ba ta zamo na ƙwarai ba, to gida ya lalace. Ko da mai wannan gidan annabi ne, to gidan ba zai kyau ba, gida dai lalace. Haka idan kuka duba Safiyanu Thauri, Amirul Madina, mamansa tana ce masa, "Ya ibni, khudh hadha 10 darahim wa tata'allam 10 ahadith." Tace, "Ya kai ɗana, ga dirhami 10, ka je ka koyi hadisai 10." Uwa, ake nema, ba fashion ba. Ta ce, "Ya kai ɗana, ga dirhami 10, ka je ka koyi hadisai 10." Ta ce, "Fa'iza wajattu minka, idan na gani tattare da kai, taghyir fi mashiyika wa jalsatika ma'an nas, fa inni u'inuka ala dhalik." Ta ce masa, "Ya kai ɗana, idan na ga canji a tafiyanka, na ga canji a magananka, wato kana mutunta manya, kana daraja manya, kana kimanta su, kuma kana son ilimi, kana kimanta ilimi." Ta ce masa, "Wallahi dan taimake ka akan wannan aiki, akan wannan karatu naka." Uwa kenan fa take gaya masa, "Ka je ka koyi hadisai 10, dan baka dirhami 10." Mala na da mu samu irin wayannan iyaye. Uwa ta baka dirhami 10, ta ce je koyi hadisai 10. Ta baka dirhami 20, kar ka dawo gidan nan sai da hadisai 20. Ina suke yanzu malam? Ba da ka daki yaro a islamiyya, uwa ta zo, baba bai sani ba fa, miji bai sani, ta zo, "Ya taba mun yaro," ta yi ta cin mutuncin malami a islamiyya, wai an taba mata da. Suna ganin haka soyayya ne. Jahilci ne. Duk mutumin da zai karantar da ɗanki Ƙur'ani, ya koya masa ilimin addini, ya gama da ke, ya gama maka. Amma yanzu ba a mutunta malamai, ba a daraja su, ba a kimanta su. Kuma da yawa wasu gidajen da ya lalace, wala ba kawai bane, uwa ne, mata ne. Wallahi da ga mutum mutumin kirki, mutum ƙwarai, amma wallahi matansa ta raba shi da ƴan uwansa, ta raba shi da na jikinsa, ta hana shi kyauta, ta hana shi alkhairi. Zuciyan shi yana so, amma ta hana shi, tafi karfinsa. Ku zamo mata na ƙwarai, ku yi koyi da waɗannan magabata. Ta ce masa, "Don taimake ka."
Aikin maman fa dukanci take. An san duku, baduku? An sani? Ba ku san baduku ba? Su waye ta san baduku? Jifa na fata ko? Yawwa, na jo ta ce jifa. Daman mata sun saba jifan junansu. Ana fahimta? To aikinta kenan. In ta ɗaya ta tara, sai ta ce masa je koyi hadisi. Uwa na ƙwarai, ba burinta duniya ba, ya yaronta zai zama wani. Malam, haka Imamu Sufyanu Thauri ya yi karatu. Yanzu ku ga yadda ya zo. Duk wa'innan albarkacin iyaye ne muke ci, iyaye mata. Haka idan kun duba Imamul Bukhari, Imamul Bukhari ba wanda ta tsaya masa, mahaifiyarsa ce. Wanda kuke ce Imamul Bukhari, Imamul Bukhari, mahaifiya ce. Babansa ya rasu. Bayan babansa ya rasu, mahaifiyarsa ta tsaya akan ɗan. Yana karatu, ya yi hadda. Daga baya yana tashi ganiya na karatu, sai ya makance. Ya zama bayi gani, idon ya makance. Hankalin maman ya tashi, da yake ta sha aƙida, ta sha tauhidi, ta sha ilimi, ba ta fara zuwa wajen bokaye ba. Me ta koma ga Allah. Tana tashi da daddare tana sallah, tana gaya ma Allah. Abun da ke da ki ga yafi ƙarfinki, in kika gaya ma Allah mai sauƙi ne. Abun da ya shiga miki duhu ba za ki iya ba, ki gaya ma Allah. Ka tashi da daddare ka gaya ma Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce Ubangiji yana saukowa sama na duniya lokacin da dare yana thuluthul layl, 1 bisa 3 na dare. Waye ne yake da damuwa? Ka tashi ka gaya mini. Waye ne take da damuwa a ranta? Ki tashi ki gaya mini. Kina son ilimi? Ki tashi ki roƙe ni, da a baki ilimi. Kina son miji na ƙwarai? Ki tashi ki roƙe ni, da mu baki. Kina son kaza, kana son kaza, ka tashi ka roƙe ni, da mu baka. Tana tashi kullum tana kuka, tana gaya ma Allah, Allah ya buɗe idon ɗanta, gashi yana ganiya na karatu. Sai ta gani a mafarki Annabi Ibrahim gashi ya zo yana gaya mata cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'anta saboda yawan sujada da take yi, an buɗe idon ɗanta, idon shi ya buɗe. Imamul Bukhari, ku ba ku san wa Imamul Bukhari ba ko? Ku ba ku yi karatun hadisi ba ko? Allah kyauta. Wai rashin sanin me ake faɗa? Wallahi ku yi karatu. An bar mata a baya. Kar ku yadda a dinga zuga kawai mata kar su yi karatu, menene menene, ki yi sana'a, ki nemi duniya. To duniya ma yanzu ba ta samuwa sosai. Ko kin samu duniyan ma ba kwanciyar hankali. Wanda suka tara duniyan su ma yanzu karan kansu ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali. Ko ba haka ba, malam? A Najeriya ne fa general aka kashe shi ba abun da ya faru. Ka duba General Alkali wanda aka kashe shi a Jos, aka wurga shi, general. Kai a Najeriya an baka nutsu ka bi Allah ba, kin bi Allah ba, to me? Malam, a Rano ne ko? Wannan police ɗin nan wanda aka kashe shi da rana, DPO da rana, ka anna shay lam yakun. Aka kashe Malam Albani a ƙasar nan ba komai. Malam Jafar a ƙasar nan ba komai. To kai ke in baka nutsu ka yi karatu ba a ƙasar nan, me da aka haɗu da Allah da shi? Me duniya? Wallahi bari in gaya muku, duniyan nan ruɗi ne, gurur ne. Babu abun da zaki ki taimaki kanki, ki ɗaga darajanki, wallahi kaman karatu. Mata da yawa kuna da kyale-kyale da son ƙarya. Kun kashe kanku akan son ƙarya da son duniya, kuma wahala kuke sha. Ki nutsu, ki bi Allah, ki da'a ma Allah, ku yi biyayya ma Allah, ki ta addu'a. Allah ya kawo miki sauƙi a rayuwa. Ki tashi ki nemi ilimi, ku tashi ku nemi ilimi, ku taimaki kanku, ku taimaki addininku. Wannan karatu da za a fara, wallahi ku sa himma sosai. In Allah ya sa kuka fahimci wannan, wallahi rayuwanki dai sauƙi. Za ki ga duk abin da ya shigo miki da ki mai da shi duka daga Allah ne. Rashin karatu ne sa fa kuke zuwa wajen bokaye. Rashin fahimtan karatu. Ka kalla mace da niqab ɗinta, Mutanaqiba. Amma malam da kalla su ne zuwa wajen bokaye masu magani, saboda ba tauhidi, ba karatu. Ita ta ɗauka zalla Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani fa daban, ilimin Alƙur'anin daban. Yanzu malam, matsalolin da muke samu ai muna gani, yaro ne ya haddace Ƙur'ani, yana ga yanzu ya gama. Qul huwa bare iya fasara shi ba, Fatiha bare iya ba. Me bambancin ka da gardi? Kamar salil himeri ne yahmilu asfara. Ga kaya amma baka sani ba. To wallahi matasa, mu tashi mu je mu yi karatu, mu bi malamai mu yi karatu. Ku tashi ku fahimci karatu, ku fahimci addini. Zama ba naku ba ne. Ki tashi ki yi karatu, ku tashi ku yi karatu. Ina fatan muna ganewa. In kuka yi karatu, sai 'ya'yanku su zama na ƙwarai, sai zama cewa ba kya nan ana ambaton 'ya'yanki, ana sa musu albarka, ana sa miki albarka, kamar abin da ya faru da wa'annan gaggagaggan malaman duniya da muka faɗa. Don Allah ina roƙonku mata, ku dage ku yi karatu, ku fahimci addininku, sannan kuma ku nutsu, ku riƙe mutuncin kanku, ku riƙe mutuncin kanku. Da yawa kuna watsar da kanku, kuna zubar da kanku saboda neman duniya, saboda abun da bai taka kara ya karya ba, ki zubar da kiman kanki da mutuncin kanki. Ba abun da dai miki. Wannan abu da kike gada a yaudare ki a baki, la yusmin wa la yughni. Kin zubar da mutuncin kanki, kin zubar da mutuncin iyayenki, kin zubar da mutuncin addininki. Ba wani abu kuma buƙata bai biya ba. Dewa mata, wannan shine kuna ruɗuwa da ƙarya. Kar ku yadda, kar ki yadda wani wasu su ruɗe ki, su kaucar da ke a hanya. Ku nutsu, ku zamo na ƙwarai. Yadda a waje ana ganin ku masha Allah, ciki dakhil ya zamo shi ma yana da kyau. Amma ya zamo waje mai kyau amma ciki a ɓace, bai da amfani. Ku zamo na ƙwarai don Allah. In mace ta zamo na ƙwarai, al'umma ya gyaru. In mace ta zamo na banza, al'umma ya lalace. Da yawa yawan lalacewa, sara suka, ta'addanci, wala duk yawanci iyaye mata ne. Ba kwa ganin laifin 'ya'yanku, ba kwa so a hukunta su akan gaskiya, ba kwa son gaskiya. To baka samu tarbiyya ba ne, baki samu tarbiyya ba ne tun a gida. Wannan shine tarbiyya, ilimi na Alkur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ku nitsu, ku zamo na ƙwarai, ku zamo na gari. La uridu an utila alaikum, saboda malam shi ma ya zo da yi jawabi. Akwai abubuwa da yawa a gabana. Gaskiya ni na manta ma wallahi, saboda mun tashi a karatu yanzu da safe, na je muna maganganu sai kira ni, na ga kiran shi sai na tuna ma, amma na manta. To amma insha Allah na muku alkawari, idan kuka riƙe abun da gaske, da ku yi da gaske, na ɗauka muku alkawari ni ma da yi magana ko madda ɗaya dan sa wanda dan zo da mu yi da ku, ko abun da ya shafi hadisi, ko kuma aƙida, ko kuma ulumul Qur'an inda kanta, ko kuma abun da ya shafi qira'at. Don su qira'at yanzu mun watsar da shi a gefe ne kawai mun abun nan. Sai sa ni yanzu da ka zo ma wai gyaran tatbiki ko Qur'ani waje na, wani ca in ba aqida ba ko hadisi, tashi ka ban waje. Wani musabaka, wani ba wani, in da ka nutsu ka yi aqida ka zai ka yi, duk ƙarya ne. Ku je ku ci kuɗi. Gashi 'yan musabakan su yi musabakan ya ci kaza, amma an ka gansa ma bai da fasali yanzu a gari. Yarinya ta yi Qur'ani, aurenta uku, aurenta huɗu ta fito. Ko ba haka ba ne, malam? Sai sa ni yanzu ne ana ce wai malamin Qur'ani, malamin kaza, da mu zo qira'at. Nace ka zo, ka zo ka gani. Da zuwa in ba aqida da ka zo maka ba, ka zo a buga maka su usulu thalatha, su qawaidul arba, su nawaqidul islam, ana fahimta, su sharhu sunna, su menene ba. To wallahi baka ma isa ka zo ma, ko baki isa ki zo ba. Da an yi shi a baya, amma yanzu kan an ajiye. To yanzu Qur'ani malam, yaro ƙarami dai yana karatu yanda ka san Balarabe. To me ake nema? Duk wani abu alhamdulillah an same shi. Yaro ƙarami ya haddace Shatibiyya, ya haddace Jazariya, ya haddace Tuhfa. Alhamdulillah, a shiga ilimin addini, a fahimci addini. Wallahi bari ku ji, duk Qur'aninka, duk iya kira'at naka, na rantse da Allah baka da tauhidi, wuta da ka shiga. Wuta, wuta da ka shiga.
Duk iya rera alkur'aninki, wallahi thumma tallahi, in baki da tauhidi, kin iya Qur'ani, ke ce zuwa wajen boka. Kin iya rera Alkur'ani, kina da qira'at, ki na state, ki na national, kin je na duniya, ki na ɗaya, amma kina zuwa wajen boka, na rantse wuta da ki shiga, wutan ki ɗaya da na Fir'auna. Qur'anin ki bai miki amfani ba. Ko kuma ki yi Qur'ani ki zo ki ci mutuncin mijinki, ba ki masa biyayya, wallahi wuta da ki shiga, Qur'anin ki bai amfanar da ke ba. Yanzu tunda Allah ya sa an ɗan samu abun da yake ya kamata, alhamdulillah, to a shiga a fahimci addini, a fahimci addini, ku zauna ku san waye Allah. Kuma da yawa nan, da yawa kun yi hadda, wasu sun yi tartil, sun yi kaza, amma baki san ma me Allah. Usulu thalatha da yawa ba ku haddace shi ba. Malam, wannan karatu da a yi, dole sai an yi hadda, a sa hadda dole kawai. Al'ilmu hifz, ilimi shine hadda. Wanda ba za ta iya ba, dole ta yi, dole ya yi kawai. Ilimi shine hadda.
Ni a bani discipline.
A da baka haka ne, malam Awal da ba shi discipline, ya cancanta, wallahi ya cancanta. Wanda baka yi baka kai mana maganinta, ko bata zo ba har gidan babanta da ja fito da ita, wallahi sai kin yi. Ba ruwana da wani. In kika ga mun barki, to kin yi aure ne, shi nan kuma ba mu da wani abun nan. Amma kina gidan babanki, ai dukkan kamun ku zo kowa an bata form, haka ne, ta cika, iyayenku sun gani. To malam, ina ga da a sake ta'dilat a form din, da a yi dawa, da a yi gyare-gyare. Daga cikin ka'idan wannan markas da a buɗe, da a fara na karatu, malam, akwai hadda, haddan mutun. Al'ilmu hifz. Sai sa mai Rahabiya yake cewa kullu hafizun imamun, duk wanda ya hadda to ya zamo imam. Al'ilmu hifz, ilimi shine hadda. Ba ku zo ka yi tartil yu kauce ba, a'a, ba hadda ba, ba ilimi ba ne. Ilimi na gaskiya shine min sudurin rijal, yana cikin zukata. Amma ku zo ku yi karatu ba hadda, malam, mutum ɗalibin ilimi, malam, bai haddace arba'una ba, bai haddace qawaidul arba'a, nawaqidul islam ba. Tsakani da Allah, kai gyara hulanka, ka sa shi da kyau. Ya zo karatun ne shi ma? Amma da laifinka ne, wala kai kake sake musu. Amma yannan farko ne. Kai ta addu'a malam, Allah ya sa wannan tsarin ya zama lokaci, ina da lokaci da mu ga yadda za mu, wallahi da su shi in Allah ya sa da su nisu. Kuma bari ku ji, kuna ji, wannan shine gata. Yanzu nan aka wahala ka, aka wahala ki, kika yi, nan gaba da ka ji daɗi, da ki ji daɗi. Amma aka sake ka, kullum da ka daɗe kana fagen ilimi, amma ka gagara yin wani abu, ka gagara gane wani abu a karatu. Abun da yake kai malaman ba su wahala ɗalibai akan su yi karatu, ba su tilasta su. Yarinya tana ga in ta girma, ke ma kin girma, kin balaga, kina ga kin kai wani stage, ki menene, shikenan ki abun da ki zo lokacin da yake so, ki tafi lokacin da yake so, ba mai ce miki kala a gida ne ko a makaranta, menene. To wannan shi yake kashe ɗalibi, ɗalibai ba za su yi karatu ba. Amma ya zama akwai hukunci, in yaro yu'addab, a nuna masa ilimi yana da kima. Kai, ku ba ku kalla Hisham ba? Saboda ilimi fa mamansa suka sai da gidansu fa. Hisham malam ƙari'i na Alƙur'ani, aka sai da gidan, aka saya masa raƙumi ko doki, aka saya masa Muwaɗɗa, aka tura shi wajen Imam Malik ya yi karatu. Mahaifiyarsa da baban gidan suka sayar. Ya je wajen, ya zo majalisin Imam Malik, shi bai san a ƙa'idan Imam Malik ba. Shi ma Imam Malik no nonsense ne. Yanzu zai sa a kwantar da kai amma 12 ba wando, a daka ka. Lazim an ta ta'addab fil majlis, dole kawai. Kawai shi bai sani ba, kawai ya daga ya ce ya zo ne a karantar da shi karatu. Ka ce a majalisin Imam Malik, manya suka kwantar da shi, sai da suka masa bulala 14. An sai da gida, aka sayi doki, aka sayi Muwaɗɗa don a turo shi wajen Imam Malik ya yi karatu. Yanzu yau abin da Imam Malik ɗin da ya masa kenan, ya daku, ya yi kuka, jikin shi ya raɗa raɗa. Tashi da tafi, ya ce ya Imam, yana kuka, ya ce ya Imam, abi ba'a darahu, mahaifina ya sai da gida, An ji labarinka don a turo ni wajenka a yi karatu, amma abun da za ka saka mini da shi kenan. Imam Malik sai ji jikin shi ya mutu, ya ce wallahi la usamihuka abadan, ya ce wallahi barin yafe maka ba har abada. Imam Malik ya kira shi, ya ce yanzu me kake so? Sai ce masa yanda aka mini bulala 14, haka nake so ka karanta mini hadisai 14 baki to baki. Imam Malik sai ambato su shekaru, ya ce shi ya daɗe ba ya karanta, sai dai a karanta ya fasara. Ya ce ni ban yadda ba, ni kai nake so ka karanta mini baki to baki, in ba ka bari yafe ba. Imam Malik ya ce zauna. Sai ya karanta masa hadisai 14. Da ya ji daɗi ya ce ya Imam, a sake mini bulala 14, a karanta mini hadisai 14. Kaga mai ilimin ya shiga zuciyarsu. Malam yanzu kai ne ɗalibi da ka masa tsawa sai ga ya ɓata rai ya tafi. Ya ɓata rai har ya je yana zagin ka. Tsakani da Allah, ku duba abun da ya faru da Miskin da shi da Imamun Nasa'i. Malaminsa ne, sun samu matsala, amma in ya zo sai ya zauna a fila, in an gama karatu sai ya fita ya tafi. Bai tafi ba, sun samu matsala da shi, dai zo masallacin dai zauna a fila sai ya karatu sai ya fita ya tafi. Amma yanzu malami yana disga yarinya ita ce na bar zuwa. To mu kika yi? Ni barin sake zuwa makarantar san ba. Ma malamin kika yi? Jahila ko jahili. Baka san ilimi, wallahi da yawa ɗalibai ba su san zaƙin ilimi ba ne. Inda kun san zaƙin ilimi, inda kun san daɗin karatu, wallahi ba za ku gudu ba, ba za ka dinga latti a karatu ba. Da ka kima majalisin kuma ka kimanta mai baka karatu. Ai da yawa ba su san waye Malam Idris ba sai da ya rasu, kuma ba a fara ganin komai ba sai wasu shekaru gaba. Ba a san waye Albani ba sai da ya rasu, ba a san waye Malam Jafar ba sai da ya rasu, ba a san waye Sheikh Mahmud Gumi ba, ya haɗa ƙasa ya haɗa kan malamai sai da ya mutu. Ba a sanin kiman abu sai ran da ka rasa abu. Wanda suke baku karatu kuna rena su, su tsaya a gaban ku kuna rena su, kuna musu gani gani. Da yawa, more especially masu reni sai mata. Daga sun sa niqab, wasu su daga tana ma haka haka, tana ma wani kap kallo, ana rena malami, wani irin kaya ya sa, ya sa kaza, aikin su kenan. Ku nutsu ku ji abun da malamai suke gaya muku, abun da zai amfane ku duniyan ku da lahiran ku. Amma kwata kwata ba shi ba ne a gaban ku. Da yawa sai munafurci da ƙananun maganganu. Ya sa takalmi kullum da wannan hulan, baya wanki ne? Babanki ya saya masa ne? Ko kuɗin da saurayinki yake ba ki kin taɓa saya masa? Tsabaragen rashin mutunci sai sa dewa wallahi ba su da albarka, saboda ba karatun yake kawo su, munafurci da gulma ne yake kawo su. Ku nutsu ku yi karatu, ku yi abun da ya kamata, ku taimaki kanku, ku taimaki rayuwanku. Sai sa yake cewa ya ibni, ya ce ya kai ɗana, zahim ulama bi rukbataika fa inna Allaha yuhyi alquluba bil hikma kama yuhyi al-arda al-maita bi wabil sama. Yace ya kai ɗana, zahim ulama, ka bi malamai da kafanka. Fa inna Allaha, lallai Ubangiji, yuhyi alquluba, Ubangiji yana raya zuciya bil hikma, ay bil ilm, yana raya zuciya da ilimi, kama yuhyi al-arda al-maita, kamar yanda Allah yake raya ƙasa macacciya bi wabili sama, da ruwan sama. Haka Allah yake raya zuciya da ilimi. Ku yi karatu, ku yi hadda. Yana gaya ma ɗansa da ɗan ɗan uwansa, ya ce antum sigharu qaumin wa takununa kibaruhum gadan faman lam yahfaz falyaktub. Yace ku yara ne yanzu, ba ku da ɗabi'a, ba ku da ɗawainiya, ba ku da damuwa da yawa. Ku bi malamai. In kun je karatu wajen malami, in baki haddace ba, to falyaktub, ka rubuta. Saboda kwakwalwanka in ba irin nasu Imamu Shafi'i ba ne, to ka yi rubutu. In kwakwalwanka ba irin nasu Abu Haithama ba ne, ka yi rubutu. In kwakwalwanka ba irin nasu Imamul Bukhari ba ne, to ka yi rubuta. Saboda falkitabatu qaidun, ko ba haka ba ne? Wa qayyid suduka bil hibalil mene wathiq. Ay min al hamaqati an tasila ghazalatan wa tatrukuha bayna al khalaiq. Ai yana daga cikin wauta da hauka da rashin tunani, wai ki zo karatu wajen malami, ka zo karatu wajen malami, yana baka ilimi, ka bar ilimin ya tafi a banza, baka jotin.
Ba kwa jotting. Yana daga cikin wauta. Duk abin da aka faɗa kin haddace? To me yasa baka rubuta ba? Yace faman lam yahfaz, wanda bai haddace, falyaktub. Sai yasa yake cewa, Imamu Sha'bi yake cewa, ma katabtu sauda fil bayda. Yace ni ban taɓa rubuta abu a fefa ba. Ma katabtu sauda fil bayda, wai ayi magana ya rubuta. Yace ba a taɓa maimaita masa abu sau biyu ba. Duk abun da an ka faɗa ya tafi. To kwakwalwanka irin nasu ne? Kallon fina-finai, kallon Arewa, Daɗin Kowa, duk ya cinye kwakwalwa. Ko ba haka ba? Kallon fina-finai na banza a waya, series film, ya cinye kwakwalwa. Ku dage ku yi karatu. Ni wannan shine abin da nake gaya muku, shine gatan ku. Malam, don Allah daga ciki malam a sa mutum na hadda, don Allah. Don Allah a sa mutum na hadda. Wallahi. Ai inda ina nan ko sai kun haddace nuniya ma. Allah ko wallahi. Ka haddace wallahi, ki haddace. Wallahi. Manzumomin nan ba? Wallahi sai kin haddace, sai ka haddace. Ba ruwana da wani kin girma, kin kai na abun nan. Wallahi hukunci dan miki. Allah, hukunci dan maka. Kawai kai karatu. Tsakanina da kai kawai karatu. In ba karatu yi gaba. Amma abun da ake yi yanzu na rashin hankali, wallahi yana yawa. Wai da sunan ilimi, ko ba haka ba ne malam? Wanda ba su kai sun kawo malam, ai kuna gani. Wallahi malam, wasu fa malam koran Islamiyya ne fa. Wallahi malam, sai shegen kinibibi da gulma da ƙarya. Wallahi. Allah ya sa. Shikenan. Allah ya sa mu dace. Ni wannan shine abin da dan isar muku. Don Allah, ina roƙonku, don Allah ku yi karatu. Kar ku ba mu kunya. Kun ga yanzu ku ne fitilu na al'umma. Don Allah ku yi karatu. Muna roƙonku, don Allah ku dage, ku sa himma akan abin da ke gabanku. Don Allah ki sa duk abin da ba karatu ba ne ki watsar. Yanzu duk wanda ya zo in ba aure ba ne, don Allah ki fita sha'aninsa. In ba aure ba ne na gaskiya ki fita. Kin ga wayoyi da kuke na ƙarya na ɓata lokacinku. Ku je ku yi ta ɗaga ma kanku sha'awa, ku je ku sa kanku a damuwa, wallahi ki watsar. Baki da wani aboki da ya wuce littafi yanzu, karatu. Ina da ki je karatu, ina da ki dawo karatu. In har hidiman aure ne ya turo, akwai sharaɗi dan yi karatu. Amma kuma in an ba da dama ba koyaushe waya ba, wai awa 1, awa 1 da rabi waya. Me ake faɗan banda tsiya da iskanci? Ba tilawa ba ne, to ba musaffa ba ne. Maka na malam, Allah ji kansa, ya ce, "A wannan iskanci ne. Iskanci ne," ko ba haka ba ne? Awa 1 malam da rabi kuna waya malam. Tsakanin da Allah dai malam, ba dan kasuwa ba. Wai soyayya. Don Allah ku nutsu ku yi karatu, don Allah ku watsar da wannan soyayya. Soyayya ma da ƙarshe ma kika zo ma abun nan ba, ta yi ta kwanciya damuwa, ya cuce ni. Tana kuka. Ke kika sa kanki a wannan ƙarya. Mun gaya muku ku yi karatu kun ki. Allah ya sa mu dace. Ina cika ku da surutu, ku yi haƙuri. Allah ya mana jagoranci. Na yi kuskure, na yi tuntuɓe, wannan daga ni ne. Muna roƙon Ubangiji ya yafe mini. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya karɓa mana. Muna na zo sai ga Malam Jamil, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya dawo daga ƙasan Ghana. Shi Ma'ruf ba wanda bai san shi ba. Kuma ba komai ba ne, harka ne na da'awa da kuma karantarwa. To Allah ya ƙara mana irinsu a cikin al'umma. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala inda yake daidai Allah ya karɓa masa. Kurakurai, daman ɗan adam a cike yake da kurakurai. Allah ya yafe masa kurakuransa. Muna roƙon Allah ya tabbatar da diga-digansa akan karantar da sunna da kuma karantar da tauhidi. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kashe mu a wannan fanni. Babu abu mai daɗi ka mutu ta hanyar da'awa. Kuma da'awan, kun san da'awan kala-kala ne. Ta fannin da'awa wanda za a ce ta sunnan ma'aiki.
Akwai wanda su da sunan sunna amma suna ma sunnan illa. Da sunan sunna amma kashe sunnan suke yi. Ana fahimta? To muna roƙon Allah ya kashe mu ta hanyar sunna, wanda mu ya zamo ta sanadiyyar mu sunna ta ƙara ɗaukaka, mu bar baya wanda za su ci gaba da yaɗa wannan da'awa na sunna. Sunna ba za ta mutu ba. In ma bara ku yi ba, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah dai kawo su wanda da su yi, da su tsaya, da su jajirce, wallahi da su ci gaba da yi. To Allah ya ƙara mana irin su wanda za su yi yaƙi da bid'a, su kashe bid'a, su tabbatar da sunna, a yaɗa sunna. Dukan ku ainihin dukan ku matan sunna ne ko? Ba yar shi'a ana, ba yar bid'a ana. To alhamdulillah, sai ku yi dage, sai ku haifi 'ya'yan sunna, sai a yi ta yaɗa sunna. Amma in kika bi kyale-kyale na ƙarya, ni wallahi sai mai mota, sai mai kaza, to da ki je ga motan, in da ki je anguwa sai dai ki kare a keke napep. Ko ba haka ba ne? Mai kuɗi take so ya ta kare a keke napep. Duk gashi nan malam, buri na ƙarya gashi nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Shamsu Ahmad Albani kenan, babban limamin masallacin Juma'a na Sahihiyar Masjid da ke nan cikin cikin garin Bauchi. Lokacin da yake taro, mun samu halartar Imam Malam Jamilu Ali Waziri, wanda limami ne na da'awa da muka sani a wannan gari namu na jihar Bauchi da ma ƙasa da ma wasu ƙasashe na Afirka gaba ɗaya. Muna fata Allah ya masa albarka, muna kuma masa maraba da zuwa. Da wannan ne nake amfani da wannan dama wajen gayyatarsa ko neman abin ɗinsa zuwa kujera domin gabatar da tasa nasiha wa 'yan uwa ɗalibai da malamai da kuma iyayen dattawa da muke tare da su a wannan masallaci a wurin ƙaddamar da buɗe sabon sashi na karantar da tarjamar Alƙur'ani mai girma da kuma wani ɓangare na ulumul Qur'an a wannan makaranta ta Arqam bin Abil Arqam da ke nan Shingen Abba a wannan masallaci tamu ta Hauwa. Na'am, akramakallah, bismillah. Insha Allah, tafaddal mashkuran.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjiduna na Hauwa, domin ƙaddamarwa da kuma gabatar da wannan sabon aji na karatun ulumul Qur'an da kuma tarjaman Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, wannan anguwa na Shingen Abba. To muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Ƙur'ani ya zamto mai cetonmu, kuma Allah ya sa mu a cikin al'umman da Ƙur'ani yake zama hujja a gare su ba hujja a kansu ba. Babu shakka malam ya gama nasiha ai. Ɗan abin da zai yi ba zai wuce tsokaci ba, jawo hankali ga su ɗalibai da jajircewa da yi musu nasiha kan abin da ya kamata su tsaya a kansa na karatu da sanin muhimmancinsa. Wannan malami ya yi ishara akan wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya tsare masa mutuncinsa. Maudu'in da aka ɗauka, wannan aji da aka buɗe, aji ne daga cikin ajujuwa mafiya muhimmanci A cikin karatuttuka da ake shine aji domin koyon karatun Alkur'ani mai girma da kuma sanin ma'anansa. Imamu Shatibi yana fada, yana cewa: wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna gada'in wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yamallu hadithuhu wa tazdaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu al-fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sannan mutahallila. Imamu Shatibi yana ishara akan haddan Alkur'ani mai girma da kuma Alkur'ani mai girma da yake cewa mafi alkhairin littafin da aka fi samu riwayarsa ya zamo siƙa an siƙa, ba a taɓa samun littafi kamar Alkur'ani mai girma ba, kuma ba za a samu ba. Littafin da Allah ya yi shi kuma a cikin littafin ya ambaci sunansa a cikin littafin so kusan 2600 da wani abu. Ba wani littafi da zaka rubuta shi a cikin littafin ka ambaci sunanka a cikinsa so 1000 kuma littafin ya yi ma'ana wanda mutane za su ɗauka su karanta. To za su duba falalansu kake faɗa, falalanka kake faɗa musu, ko wanda sako kake so ka isar. To amma Allah cikin hikimarsa, littafinsa sai da ya ambaci sunansa so 2000 da ɗori a ciki, da kusan 600 a cikinsa. Kira kansa da Allahu, ya kira kansa da billahi, ya kira kansa da afillahi, ya kira kansa da tallahi, haka Allahu da sauransu. To haka sadaka littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi daban daga cikin littattafai, ya zamo daban kuma ya shafe duk wani hukunci na shari'a. Duk wata shari'ar da ta zo a cikin Injila ko Zabura ko wato ainihin Attaura ko Sufi Ibrahim, dukkaninsu Ƙur'ani ya shafe su. Ba wata shari'a da take aiki bayan bayyanan shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma idan mutum na neman tsira sai ya bi wane? Sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da wannan zai tabbatar muku cewa ashe al'amarin da kuka ɗauko al'amari ne mai girman gaske, kuma lamari ne wanda idan kun yi riko da shi, Allah Maɗaukakin sarki zai muku ni'ima kuma zai muku falala. To amma shi Alqur'ani mai girma, kamar yadda Allah ya faɗa, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sai Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur. Lalle wa'anda so sheikh tastawdi'un tastazirun. Okay, to la bas, la bas, khairan insha Allah, khairan. Yawa rafaqatkum salamatu wal afiya. So saboda haka kenan ashe faɗin Allah subhanahu wataala, illal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus sala, lalle wa'anda suke karanta littafin Allah suke tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, Allah ya ce muke ciyar da su, suke ciyarwa cikin abin da muka ba su na arziki, sirran a ɓoye, wa alaniyatan da kuma fili. Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, wayannan suna samu, su suke yin kasuwanci wanda ba ta yankewa, su suke da kasuwancin da ba ta yankewa. So ashe kenan hanyar da kika ɗauko yanzu hanya ce ta kasuwanci mai riba wanda babu asara a cikinta. Hanyar da ka ɗauka hanya ne na kasuwanci wanda baya yankewa, ribansa baya yankewa. Hanya ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya idan kai riko da shi da ka tsira ta hanyoyi daban-daban. Falalan da kike ciki falala ne mai girma, falalan da kake ciki falala ne mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara, ya ce man qara alquran wa amila bima fihi, duk wanda ya karanta Alqur'ani ko ya haddace, ko kika zo sanin ma'anansa, ko ka taho domin ka san menene ke cikin Alqur'ani mai girma, amma da sharadi kai aiki da shi, ka karanta kuma kai me kai aiki da shi. Ashe kenan ba tarin mahaddata yadda kuke gani, wato shehunan boge, a ce ɗansa shekararsa 9 ya haddace Ƙur'ani na ƙarya, ɗansa shekararsa 7 yana 419 da sauran 'ya'yansa suna haddace Alƙur'ani mai girma, ba san ma'anarsu ba.
Kenan ashe haddan Alqur'ani ba wai na tara yara 10 sun haddace Qur'ani shine ba, a'a, man qara alqur'an wa amila bima fihi, mutum ne ya karanta Alqur'ani mai girma amma sai ya aiki da abin da Alqur'anin yake karantarwa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ulbisa walidahu tajan yawmal qiyama, Allah madaukakin sarki zai sanya wa iyayensa guda biyu kambu, kambu na zinare a ranar tashin alkiyama. Kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki zai wato ainihin kamba masu da wannan kambu, wanda dau'uhu ahsanu min dau'i shams, haskensa yafi hasken rana, fi buyutin duniya, a nan gidan duniya. To sai ya ce law kanat fikum, da ɗayan ku zai samu wannan, ku yi tunani akan wannan, fa ma zannukum billadhi amila bi hadha, shi baban yaron ne aka bashi wannan, to wanda kuma yayi karatu shi me kake tsammani? To kenan ashe shari'ata karatun da kika zo koya da kuma ilimin da kika zo koya a nan, ki sawa zuciyanki dole sai kin yi aiki da shi. Al ilmu biduni amalin kashajarati bila samara. Ilimi ki tara shi ba tare da aiki ba, to babu shakka ki sani fa kamar bishiya ne wanda bata da 'ya'ya kuma bata inuwa. Bishiyar da bata 'ya'ya bata inuwa tana da amfani? Bata da amfani a cikin mutane. Allah madaukakin sarki ya raba masu karatun Alkur'ani ne zuwa gida uku. Thumma awrasna kitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Daga ciki akwai wanda ya cuci kansa da me? Da karatun Alkur'ani ya zalunci kansa. Irin su Bal'ama bin Bahur. Bal'ama bin Bahur wanda Allah madaukakin sarki ya siffanta shi malami ne masanin karatu, masanin ismullahi al'azam. Amma Allah madaukakin sarki ya ce kare ne shi. Me dalili? Saboda ya nemi ilimi bai aiki da shi ba. Kin haddace izu 30 amma ba ki biyayya wa mahaifiyarki. Kin haddace izu 30 amma kuma wanke-wanke ana faɗa da keki. Kin haddace izu 20 amma ana rigima da ke akan wankin kayan mahaifiyarki. Ka yi haddan izu 10 amma ba ka yi kyautata wa mahaifinka. Ka haddace Alkur'ani mai girma amma a cikin albashinka babu mahaifinka wajen kyautata masa. To kaga akwai aiki. Kin ga karatu bai amfani ba kenan. Saboda haka ana yin karatu ne domin a san waye Allah kuma a san girman Allah. Shi yasa nake tausaya wa 'yan musabaka. In na ga mutum ya dukufa rayuwarsa iya musabaka ya saka a gaba, kuma yana ɗaukar musabakan nan a matsayin addini, to a farko dai shi ahlus sunna ne dan bid'a shine. Saboda musabaka ba addini ba ne. Bal musabaka aka ɗauke ta a matsayin addini bid'a ce. Saboda manzo Allah ya riga istisna'i, hadisi ingantacce gashi kurkusa nan Bulugul Maram, ka duba zaka gani sai manzo Allah ya la sabaka, la sabaka inji manzon Allah, ba a musabaka. Kaji, ba a musabaka illa fi hafirin aw naslin, sai dai a gudun doki ko kuma a gudun kifau inji manzon Allah. To yau idan ka samu musabakan Alqur'ani mai girma, bid'a ne in an mai da shi addini, bid'a ne. Kuma sannan shi dan musabaka zai je ya dukufa zai yi karatun nan dan kalkala ta fita, sawabid da sawa'id duk ya cire su, majhur da diba duk su fita, duk wata matsala da ka sani sai ya cire ta. Ya gama fitar da wayannan duka, ya zo kuma ya kare a kyautan mota da aka bashi. Man qara alqur'ana lid-dunya, duk wanda ya karanta Qur'ani dan duniya da abin da ke cikinta, yayi gyaran domin a bashi mota, ta yi gyaran dan ta samu kayan ɗaki, ta yi gyaran dan ta samu me, dan ta samu injin markaɗe, dan ta samu mene, keken ɗinki, dan ya samu sharon, dan ya samu gida. To Allah madaukakin sarki zai naɗe ka da abin da ka haddace shi ya wurga ka wuta ran tashin alkiyama. Saboda haka ku yi hattara. Shi musabaka riban kafa ne. Asali ka yi karatunka domin Allah. Ka ji labarin ana musabaka, ka ga da ka iya zuwa ka je kai musharaka ka dan samo motan ka, falillahi alhamdu, daga nan ka kame. Amma ya zamo sana'a a wajenka, ka dukufa kai dan musabaka ne ma, baka da ma da wata alaka da addini. Wai har ana da mene, har ana da yanzu har akwai party da dinner na yan musabaka in sun gama, suna zuwa su haɗu a event, yawa a yi casu, kuma casu ne amma na mene, na mahaddata. To.
Ina Qur'anin yake? Babu shi. Kin yi asara, ka yi asara duniya da lahira. So saboda haka ya kamata ku sani da fa ƙalubale da ƙalubale. Lokacin da aka ɗauki makin 100 ko 90 aka baka matsayinka da ɗan musabaka, kai na ɗaya ko kai na biyu, ka fa sani wannan makin ɗin da ka samu na 95 ko 99 da sunan ka iya karatun Ƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki a ran tashin alkiyama zai ce ne iqra warattil wartaqi, ya ce karanta, rera. Kana rerawa ne darajanka na iya hawa. Kana ga tsoron Allahnka da imaninka ya kai zaka iya rera karatun Qur'ani a gaban Allah? Kina tsammanin tsoron Allahnki da kuma imaninki ya kai ki iya rera karatun a gaban Allah? Shin kina ganin imaninki da iya karatunki ya kai Allah Maɗaukakin sarki ki karanta ya baki makin 99 yadda kika samu a nan? To wannan shine tambayar da ya kamata ki yi wa kanki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka lalle mu sani fa da aiki. Aiki shine ba zallan karatun ake yi ba. Bayan an yi karatun dole sai an yi ƙoƙari mene na aiki da shi. Saboda haka idan karatu aka yi shi babu aiki to bai da amfani, bai da amfani kwata-kwata. Saboda haka malaman musulunci suke faɗa akan cewa yana daga cikin falala na ma'aboci Alkur'ani mai girma, wato shi ma'abocin Alkur'ani mai girma zai kasance keɓantacce ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Saboda Allah ya faɗa, ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Su ma'abuta Alkur'ani su ne ma'abuta Allah kuma keɓantattu. Saboda kaga kin ga ita mahaddaciyar Alkur'ani ba ta zina, mahaddaciyar Alkur'ani ba ta hiran banza da saurayi, mahaddaciyar Alkur'ani ba ta rashin kunya wa mahaifiyarta, mahaddaciyar Alkur'ani ba ta tafiya iben ta ajiye Alkur'anin ta girgije, mahaddaciyar Alkur'ani ba ta zuwa Fulani ne ta yi rawa, mahaddacin Alkur'ani baya girgijewa a wajen fati ya ce rana ɗaya ne kawai shikenan an wuce shi. To dole ne ya zamo da aiki da kuma sanin ya kamata. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da kuma ikon yin aiki da shi. Namazar da nake so in ɗauka akan tarjama, ina so in ɗan yi mana ishara daga cikin malaman Alkur'ani mai girma akwai Imamu Nafi, akwai Imamu Warsh. So Imamu Warsh a cikin labarinsa akwai ban mamaki. Waye Warshu? Saboda haka nake so in ɗan kissanta mana labarin waye Warshu. Imamu Warsh mutumin Misra ne, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen karatun Alkur'ani mai girma, kuma ya sha wahala. Kwana ya dinga yi a masallaci, ke yanzu daga gidan ku ke zo, kai yanzu daga gidanka da ka taso. Ya zo gari neman karatun Alkur'ani mai girma, bayi da masauki, bayi da guzuri cikakke. Amma haka Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi. Yau duk wanda zai yi karatu sai ya masa addu'a. To haka malaman Alkur'ani sun wahala wajen karatun Alkur'ani mai girma, kamar da malaman sunna suka sha wahala wajen yada mene da'awar sunna. Imamu Warash, me asalin sunansa? In aka ce alwarshu ana nufin ne allabanul musanna a wajen wasu malamai. Suka ce ma'anan alwarshu shine farin nono wanda aka hada shi, ba nonon kindirmo ba, kamar nonon da ake hadawa da me, wanda ake yin sa da madaran kuka ko ake yin sa da waken suya, zaka gan shi fari fat yake. To shine mene alwarshu da Larabci. Wasu malamai suka ce a'a, ana nufin alwarshu an kira warshi da suna warshi ne li bayadi wajihi, saboda farin fata da Allah ya masa, fari sol yake a Larabawan ma. Shi fari ne sol fat haka yake, farinsa na haske yana kirkiri. To shine sai ake ce masa alwarash, shine warash da Larabci. Waye Imamu Warshu? Sunansa Usman bin Sa'id bin Abdullahi bin Amr. Wasu ka ce Usman bin Sa'id bin Adi bin Gazwan sunansa, Abu Sa'id au Abu Amr, ko kuma suna ce masa Abu Amr au Abul Qasim, ko kuma sunansa Abul Qasim al-Qurashi. Shine wato ainihin Imam Warash al-Qibti al-Misri, ba Qibti ne kuma ɗan garin Misra ne. Maula Ali Zubair, Asluhu min al-Qayrawan, asalin su, tushen su yana garin Qayrawan ne a Misra. An haife shi, wasu malamai suna cewa an haife shi shekara ta 110 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Warash an haife shi hijira tana shekara ta 110 kenan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 110. Aga bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 90 ko ke 80 da wani abu, ko 80 da wani abu, Allah madaukakin sarki ya kaddare aihuwarsa. Mutum ne da Allah madaukakin sarki ya bashi farin fata matuƙa sosai. Malamai suna magana akan cewa matsayin iliminsa yana da makana matuƙa sosai. Yana cikin ruwatul qurra as-sab'a, ma qurra ɗin nan mutum bakwai. To amma ya kamata ku sani, qurra mutum bakwai ba fa su ne suka kirkiri wannan kira'a din da muke ji ba. A ce sufi Ibrahim wa Musa, a ce sufi Ibrahim wa Musa, sufi Ibrahim wa Musa, haka. Sabbi hisma rabbikal a'la, sabbi hisma li, sabbi hisma rabbika lale. To ba su suka kirkiri wannan ba, a'a, sunayen aka jingina gare su a lokacin da karatun yayi nisa, shekaru suka ja, sai zamana Malam Warshu ya zo ya koyi karatu a wajen Nafi, ya koma garinsu sai yake karatu, sai ya ce sabbi hisma rabbika la'le. Sai aka ce a'a, ai irin wannan karatun Warshu, sunan mai wannan karatun Malam Warshu. Kamar da aka ji yara a nan suna karatun allo, za su ce masalan in Malam Sadi na karatu siratal ladzina an'amta alaihim, sai su ce a'a, wannan irin karatun Malam Sadi. To irin haka ne ya faru a Warshu. Amma Malam Sadi shi ya kirkiri asalin karatun? A'a, sufi Ibrahim wa Musa, ziratal ladina an'amta alaihim, siratal ladina an'amta alaihim da Qalun, wannan dukkaninsu haka manzon Allah ya karanta. Manzon Allah ya ce nazala alquran ala sab'ati ahrufin kulluha shafin wa kafin. Qur'ani ya sauka ne akan harfofi guda bakwai. Ka gane, harfofi guda bakwai ba wai shine malamai guda bakwai din ba. A harfofi guda bakwai din, amma malaman sun kai 10 su qurra din. Sai da suwaye mashahurai? Mutum bakwai su ne mashahurai. Nafi', Warshu malaminsa shine Nafi', Hafsu malaminsa Nafi' ne. Malam Hafsu ya yi karatu a garinsu da Hafsu, sai ya fi shahara ake cewa karatun Malam Hafsu, sai ya yaɗu akan riwayatu Hafs. Amma a lokacin manzon Allah ba riwayatu Hafsu ake ce masa ba, sunansa Alqur'ani mai girma. Kun fahimta? Yawa. Shi yasa a lokacin sahabbai Usman bin Affan yakan yi amfani da wata ruwaya idan ya zo karatu, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko ce maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, ko ce ihdinas siratal mustaqim, akwai ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, siratal ladina an'amta alaihim. Aqalun ghairil maghdubi alaihim, ghairil maghdubi alaihim, akwai shi wala dallin. Amma babu waran lalin, babu wannan ruwaya, duk duniya babu ita, babu waran lalin. Wannan Hausa ne. Shi kuma Qur'ani ba Bahaushe ba ne, shi Qur'ani Balarabe ne. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Ina fata an gane ai. So saboda haka wayannan gaba ɗayan su sai manzon Allah ya ce kullu hashafin wa kafin. Bayan manzon Allah ya rasu, sai aka samu Usman ya zo yayi karatu da wani riwaya, sai mutane suka fantsama. Ali ibn Abi Talib ya zo yayi karatu da wani riwaya, sai mutane suka koma suna cewa a ai riwayan Usman ya fi na Aliyu, ai riwayan Aliyu ya fi na Usman.
Sai rikici ya kaure. Sai Usman ya ce to, sai Aliyu ya ce ara an najma an nas ala qira'atin wahida, ina gani ya kamata mu tattara mutane akan qira'a guda ɗaya. Shine sai Usman bin Affan yana cikin dalilin da yasa ya ɗauko Qur'anin da aka tattara bayan rasuwan manzon Allah Abubakar. Umar ya ba da umarni, yayi shawari da Abubakar akan yayi. Umar ya ce, Abubakar ya ce shi bai son yayi abin da manzon Allah bai yi ba. Daga baya Allah ya wanki zuciyarsa ya tattara Qur'ani a waje guda. Bayan ya rasu, Qur'ani ya koma wajen Umar. Bayan Umar ya rasu radiyallahu anhu, ya Qur'ani ya koma hannun Hafsa, matan wa? Matan manzon Allah kuma yawa Sayyidina Umar. To sai Usman a lokacin sa shi yake mulki, sai ya tura aje a karbo Qur'anin. Da aka karbo Qur'anin sai ya kasa su akan riwayatu sab'a, sai ya tura zuwa amsar. Shine karatun da kuke yi a yau. In kina Hafsu, to shine abin da kika fi karatun sa a nan. Kamar mutanen Libya sun fi karatun Qalun. Yawa. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila ya bani Isra'a wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-taurat wa musaddiqan lima bayna yaday, musaddiqan lima bayna yaday min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, min ba'di ismuhu Ahmad aqalun min ba'di ismuhu Ahmad amene a Hafsu. Yawa. To wannan dukkaninsu alqur'ani ne aka zo aka kakkasa, sai zamana wasu ƙasashe za ka samu suna amfani da Kalun, wasu na amfani da mene, da Hafsu, wasu na amfani da Warshu. Mu ya aka yi Warshi yayi tasiri a kanmu? Saboda malaman Larabawa da suka kawo mana musulunci ta nan a lokacin, ruwayan da suka fi amfani da shi na menene? Malaman da da dama suka koyi, muka koyi Qur'ani a hannunsu mutanen Misra ne. Su kuma mutanen Misra sun fi amfani da mene? Da Warshi suka fi. Shi yasa a da Alqur'ani kamar shekaru 20 zuwa baya, 20 da wani abu, Qur'ani ma guda biyu ne muna makarantar a lokacin za a ce akwai bugun Misra, akwai bugun mene? Akwai bugun Makka, bugun Saudiya. Yawa, bugun Misra mene ne? Warshi ne. Ko rubutun hannu sai a ce bugun Misra ne. An ji wannan? So saboda haka ashe wannan Alkur'ani mai girma, yadda muke kallon karatu sa yadda ya kasance, Imamu Warshu da yake karatu da Warshi na shi, ashe abun ba nashi ba ne, abun nawa ne? Na Allah ne. Haka abun ya sauka, haka Allah madaukakin sarki ya saukar. Ya sha bamban da yadda Injila ya kasu, Injilu Luka, Injilu Matta, Injilu Markus, Injilu Yohana, da bambanci. Saboda shi wancan ba akan haka ya sauka ba, ba kuma da yaran ma ya sauka ba. Saboda yanzu Bible da Turanci yake, Allah kuma bai taba turo annabin da Turanci ba, annabin Turanci ba. Mu kuma da me Allah ya sauka da Alkur'ani? Kuma Allah ya turo annabi mene? Amma babu wani annabi bature da yake amfani da mene? Da Turanci. Turanci ma duka shekara ta nawa da yake kiranta a duniya? Shekara 700 da wani abu take da shi yanzu haka a duniya. Turanci gaba ɗayanta shekara 700 da wani abu ne. Larabci ya girmi Turanci nesa ba kusa ba. Saboda Turanci kirkiransa aka yi, aka dasa shi don su haɗu akan me? Akan yare guda ɗaya. Amma Annabi Isa ba da Turanci yake amfani ba, da wani yare ya amfani? A'a, ba da Larabci ba ne. Da mene? Yaren Hebrew. Yaren Hebrew, ba Larabci ba ne ba, Balarabe ba ne yayi shi. Annabi Isa ba Balarabe ba ne ba. Shi ne yaren mene? Ibraniyanci. Saboda haka wasu littattafai kuma zaka samu an rubuta su da yaren Greek, amma kuma mene? Amma Larabci, eh, Allah ya saukar da Qur'anin da Larabci da kuma annabin Balarabe. Da zanen cewa fa akwai abin da annabin zai faɗa, Larabawan da kansu sai sun nemi saninsa. Ka duba ka ga faɗin Allah subhanahu wataala, innahu zanna allan yahur. Larabawan garin Makka, Qurayshawa, suka kasa fahimtar menene innahu zanna allan yahur. Allah ya ce innahu zanna allan yahur, lalle suna tsammanin cewa ba da a dawo da su ba. Larabawa suna jin abin kunya ne su zo su samu manzo Allah su ce masa menene ma'anan yahur, ba su san ma'anan yahur ba, kuma ba su zo su tambaye shi. Sai suka kama hanya suka tafi ƙauye. Suna zuwa ƙauye, kafin su shiga su je su samu tsofin ƙauye su tambaye su, sai suka tarar da wani yaro a bakin gari ya ɗauko kwari da bakansa ya saka kamar leda ko tsumma a ciki.
Ya harba, sai yake cewa asal qaus Allah yahur, Allah yahur. Ce ina sa tsammanin wannan kifiyan ba zai dawo ba. Ashe kenan Allah yarje shi ne mene? Shi ne Allah yahur. Yarje shi ne yahur. To idan Alkur'ani ya gajiyar da mutane akan haka, balaraben da kansa zai kasa fahimtar menene abin da ake nufi, sai ya nemi ma'anarsa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ko da sun haɗu, sashin su ya ƙarfafa sashi, ba za su iya zuwa da misalin sa ba. To ki gane abin da Allah madaukakin sarki ya sa kika ɗauru akai yanzu zaki fara, ba ƙarfin al'amari ba ne ba. Ba wani littafi a duniya da yake sama da Alkur'ani mai girma, babu shi. Babu wannan abun, babu wannan littafin. Duk wani littafi da kika sani a duniya, Qur'ani na sama da shi. Yawa, a'a, wayannan ai kuma wayannan tarkace ne ai. Wa yake magana Salatul Fati? Ko da suke cewa Salatul Fati ta'dulu bil Qur'an 600 marra, ai tatsuniya ne wannan, muguwar tatsuniya ma mala. Ai ba wani abu da yake sama da Alqur'ani mai girma, babu shi, babu wannan abu. Alqur'ani mai girma ta fuskar littafi babu wani abu da ke sama da shi, ko salati babu shi. Salatul Ibrahimiyya bai fi Alqur'ani daraja ba. Yawa, saboda Alqur'ani mai, saboda a ina aka samu salatul Ibrahimiyya? A cikin Alqur'ani mai girma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah tana Salatul Fati ya ce cewa dama kun san Salatul Fati ita shi kuma salati ce, shegiyar salati ce, la'ananniya ne. Karki ce ana zagin salatin Annabi. A ba salatin Annabi ba ne. Salati ne na Muhammadul Bakari, salatin Muhammadul Bakari ne. Saboda ko a cikin Jawahirul Ma'ani ya ishara, ya ce duk wanda ya karanta ta, in bai tafi aljanna ba, ya ci kuma wuyan wanda ya zo da ita. To idan salatin Annabi ne, ka ci kuma wuyan Annabi, me hukuncin ka? Kai waye kai? Har ne. Amma idan mutum ya yadda ba salatin Annabi ba ne, shikenan ya zauna lafiya. Da ka ci kuma wuyan wani kenan? Wanda ya zo da ita, Muhammadul Bakari kenan, shi ba Annabi ba ne, shikenan an huta. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka Imamu Warshu, kaɗan daga cikin labarinsa, Muhammad bin Salma al-Uthmani yana ba da labari, yana cewa haddasani abi al-Warsh, ya ce babana ya bani labari akan Warsh, annahu qala, ya ce lalle Warsh wata rana kharajtu min Misra li aqra ala Nafi. Yace Warsh ya ce na fita daga garin Misra domin in je in koyi karatu a wajen Nafi, kamar yadda yanzu kuka fito daga cikin gidajenku, kin zo ne domin ki karatu Alqur'ani mai girma, ki san ma'anan Alqur'ani mai girma, ka zo ne ka karanci Alqur'ani mai girma, ka san tarjaman sa. Yace falamma wasaltu ila almadinata, ya ce lokacin da na isa Madina, sarat ila masjid Nafi, sai ya kama hanya ya je zuwa masallacin Nafi. Fa idha huwa la tutaqu alqira'a alayhi min kasratihim, ya ce sai gashi mutane sun cika a masallaci, ba zai iya isa zuwa inda yake so ya je ya ga Nafi'u ba, Sheikh Nafi ba, domin mene? Domin yawan masu karatu a gabansa. Wa innama yuqri'u salasin, ba iya yiwa ka iya yin karatu da yawa a gabansa, sai dai a karanta maka ayoyi 30 ka tashi, ko ayoyi 20. Yace fajalastu khalfal halqa, ya ce sai na zauna a bayan sahu, a ƙasa na zauna. Wa qultu, nace li insani min akbar sinni inda Nafi, sai nace man insanu akbar sinni inda Nafi, wane ne wanda fi kowa shekaru a wajen wannan, a wajen su? Kada sai ce Kabir al-Ja'farin. Al-Ja'farin shine wanda yake tsoho a majalisin, shine kaman monita da tijo ke sai mature. Fa qultu, sai nace fa kaifa bihi, ina yake shi din? Kada sai ce ana uji umaka ila manzilihi. Bayan an tashi ya ce to sai wani dan rakiya ya ce masa to dan ɗauke ka in kai ka zuwa gidansa. Waji ina ila manzilihi, ya ce muka je gidan wanda yafi kowa shekaru, halka ta cika, mutane da yawa a cikin halka. Fakala fa kharaja shaykh, ya ce sai shehu ya fito, malam sai ya fita kenan. Fa qultu, sai nace ana min Misra, ya ce ni na zo ne daga Misra, in ji wa, in ji Warshu. Ce ji'tu li aqra ala Nafi, ya ce na zo ne domin yi karatu a gaban Nafi. Falam asil ilaihi ba, amma ban samu dama in ji har zuwa wajen sa. Wa khabirtu annaka min asdaqin nasi lahu, amma ba labari kai kana cikin macuwal a cikin majalisin, kafi kowa kusanci da shi.
Ana uridu an takuna alwasilata ilai, ina so ka kasance ka hada ni da shi dan Allah. Yace wa ana faqala, ya ce na'am wa karamatan, ya ce eh, haka ne. Saboda haka ya karrama shi. Wa akhadha taylasanihi wa mada ma'ana ila Nafi. Yace sai riki abin da na zo da shi na jakana, ya ɗauke ni, muka kama hanya muka tafi wajen Nafi. Muna zuwa, akwai wani ana ce masa Abu Ruwaim da Abu Abdullah, fa bi ayyihima nudiya ajaba. Ci ana kiran wato ainihin alkunya na Annafi, yana da kunya guda biyu kai, yana da alkunyoyi guda biyu, ana kiransa da Abu Ruwaim, ana kiransa kuma da Abu Abdullah. Kowanne ka kira shi da shi yana amsawa. Fa qala lahu Ja'fari, Ja'fari sai kira shi, ya ce wasilati ilaika ja'a min Misra. Yace ga wani bako fa na yi masa hanya zuwa wajenka, ya zo ne daga Misra. Laisa ma'ahu tijara wala ja'a li hajj, ba ya zo ne dan kasuwanci ba, kuma bai zo dan yin aikin haji ba. Inma ja'a lil qira'ati khassatan, ya zo ne kawai dan yayi karatun Alqur'ani mai girma. Tara ma alqa min arba'il muhajirin wal ansar. Fa qala sadiqahu tahtal lahu, fa qala li Nafi ayumkinuka an tabita fil masjid? Sai ce masa to ya zo ne yayi karatu. Saboda haka sai Nafi ya ce masa, ya ce to matsalar mu a nan shine magana akan masauki. Shin da ka iya kwana a masallaci saboda koyon karatun Alkur'ani? Shin za ki iya kwana a masallaci? Shin za ka iya kwana a masallaci saboda karatun Alkur'ani? Ka yadda ka bar katifan gidanka ka kwana a masallaci, sauro su cije ka saboda karatun Alkur'ani mai girma? Kin yadda ki jura dukkanin wani wahala domin karatun Alkur'ani mai girma? Kin yadda? Yace na'am, ya ce eh. Fa bittu fil masjid, ya ce na kwana a masallaci. Falamma an kana fil kana al-fajr ja'a Nafi. Lokacin sallan asubahi ya zo, ya ce sai Nafi ya fito. Yana fitowa sai ya kira ni, ya ce anta aula bil qira'a, ya ce kai ka fi cancanta a karantar da kai a matakin farko saboda ka kwana a wajen karatu. Wanda me yake gwada mana muhimmancin zuwa wajen karatu da wuri, ba da muhimmanci wa abin da ya a karantar da ke, sanin darajansa, ki gane abin da za a baki ba ƙaramin al'amari ba ne, ki fahimci abin da za a karantar da ke lallai ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya ce saboda haka sai ce ha ana rahimakallah, ya ce gani nan, Allah ya maka rahama. Saboda haka maddada yadahu bihi fastaftahu fa mala'a sautal masjid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qara'tu 30 aya. Sai Nafi ya ce masa to karanta, karanta Alqur'ani mai girma. Ya fara karantawa, to Warshu Allah ya masa sauti. San akwai mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi mizmar min mazamiri Ali Dawud. Saboda haka Warshi ya fara karatun Alqur'ani, sai masallaci yayi tsit. Allah ya bashi Alkur'ani mai girma. Ya karanta ayoyi 30, ya ce daga nan waktasara ala 20, ya ce aka ce karanta 30, ya ce sai na yi takaita akan 10. Faƙala na'am wa karama, sai ce eh, lalle wannan ya yi kyau. Faƙaratu 10, na karanta 20. Faƙama fatan akhar, wani ɗalibi ya tashi shi ma ya karanta. Faƙara'atu 10, daga baya sai na zo na karanta 10. Wa qa'adtu, sai na zauna, hatta lam yabqa lahu ahadun mimma lahu qira'a. Fa qala li, sai da ya kasance babu wani wanda a masallaci face sai da ya karatu aka gyara masa. Sai Warshi, sai Nafi iya gaya min, ya ce iqra, ya ce sake karantawa. Fa aqra'ani 50 aya, bayan na karanta shi kuma sai karanta mun ayoyi 50. Fama ziltu aqra alaihi 50 50 fi 50 hatta qara'tu alaihi khatamat. Yace ban gushe ba ana mun ayoyi 50, ayoyin da mutane suke a cikin masallaci bai fi 30 ba, ni 50 ake mun, in yi 50 a sake mun 50. Yace sai da na sauke Alqur'ani mai girma gaba ɗaya a hannunsa qabla an akhruja min al-Madina, ya ce kafin fita a Madina. Wannan abun fa ya faru ne a cikin watanni 2 zuwa 3 kawai ya sauke su gaba ɗaya. Wannan shine Imam Warshi. Saboda haka ashe sun jajirce.
Ya kwana a masallaci ya yi karatu, ya bar iyalansa da ‘yan uwansa da kowa, ya jure yunwan cikinsa domin mene? Domin ya koyi Alkur'ani mai girma. Yau ‘ya'yanku suna karatu ne cikin gata, amma idan aka ladabtar da su, gunaguni da zagi sai biyo baya. Ɗazu malam yake magana, inda za ki zo a miki magana ba ki zo da wuri ba, a miki daka miki tsawa, sai ki ce, yake ce wannan malamin ya fiye tsanani, ai ba kin zo ne a raina ki ba, ke ma da darajanki. Haka ba. Wahalhalu da ke kanki kin sani in kin bawa shekara 35 baya a nan, kin sani in kin taɓa yin makarantar allo, kin san bugun masaran da aka miki a makarantar allo. Bayan ɗan ki ne iya ɗaukan wannan yanzu? Ya amfane ki amma ko bai amfane ki ba? Shi ne malam. Yawa. To amma mun mai da 'ya'yanmu kamar turare, ba ma son wani abin da zai taɓa su, kuma wannan ba gata ba ne ba, shirme ne. Dole yaronka ka bashi ya gogayya da rayuwa, ya taka a taka shi, in yayi ba daidai ba a hukunta shi. Wannan shine gata. So saboda haka baran tsawaita ba saboda lokaci ya ja sosai. Ina muku fatan alkhairi. Ku ɗauki namazaj daga cikin namazaj na rayuwar wato ainihin Imamu Warash, kuma yi karatu domin Allah. Ilimi ba shine matsalar ba yanzu, a'a, yi domin Allah shine problem ɗin. Yayin da ya kasance kika zo kina karatu amma ba kiya yi domin Allah, babu shakka an yi asara. Amma karatun da zai amfane ki, ya miki amfani duniya da lahira, to shine karatun da kika yi domin Allah, kuma kika nemi Allah Maɗaukakin sarki ya datar da ke akan abin da kika karanta. Saboda dukkanin wani karatu da kika sani a duniya, in dai mutum bai yi shi domin ya haɗu da Allah lami lafiya ba, to babu shakka zai shiga cikin garari kuma zai shiga cikin ha'ula'i. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da Ƙur'ani zai zamto mai ceton su a ranar tashin alkiyama, ya raba mu da minhum zalimun li nafsihi. Allah ya sa mu cikin sabiqun bil khairati bi iznillah. Abinda kika zo nema ki sani, man ta'allama alqur'ana, khairukum man ta'allama alqur'an wa 'allamahu. Ki wa kanki tsari. Tsari ne na hadda za ku yi malam, ko kuma na tartila ne za a fara da shi? Tarjama ne za a yi. Ok, to tunda tarjama ne, kin ga ki yi ƙoƙari kar ki dinga barin karatu na daskare miki. Bita, bita shi ke zaunar da karatu. Don abin da aka karanta maka, kai ƙoƙari ka mene? Ka bita shi har ya zama hadda a kanka. Ka bita shi har ya zama hadda a kanka. Ban mantawa akwai wani tadribi da malam da Sheikh Jafar ya taba faɗa lokacin yana zuwa garin nan. Ok, a tafsira ne fi ulumil Qur'an da ku karanta. Yana zuwa garin nan a lokacin muna zuwa majalisi wajensa wajen karatu a nan masallacin Shehu Awak. Ya taba ba mu wani shawari. Wala wannan shawarin ni dai na ɗauka kuma ya mun amfani a babin karatu. Shine shawarin da Sheikh Jafar ya bayar a lokacin, kuma bari ba ku shawarin, wanda ya ɗauka zai masa amfani. Yace akwai lokacin da yana jami'a ya taɓa yin tadribi wa kansa na bincike. Duk karatun da aka yi baya bari ya kwana, zai yi bitansa kuma zai yi bincike cikin littattafai daban-daban wanda za su taimake shi akan wannan. Ya duba ɓangaren tafsiri, zai yi bincike, ya yi bincike, ya yi bincike da littattafan tafsiri kaman guda 10 ko 15, ya yi bincike akan abubuwan da aka karanta da sauransu da surar. Sai ya dawo kuma ɓangaren balaga, ya dawo ɓangaren nahawu, ya dawo ɓangaren kaza. Ya ce to wannan karatun ya taimaka masa wajen karatunsa ya zauna. Duk abin da aka yi baya barinsa ya kwana, sai ya bita shi kuma ya dubi littattafan da suke da alaka da shi. Wannan abin ya saka duk wani karatu, ya ce daga baya duk wani karatu da zai zo ya yi shi, ya ce baya jin shakka ko barazanan yanzu ka gaya masa akwai karatu za ka yi wa'azi kuma ga maudu'in. A lokacin zai istihdarin abubuwan da ya karanta sama da shekara 10, sai su zo masa saboda ya riga ya karanta su, kuma ayoyin da yake nema za su zo saboda yawan bita. To wannan abun wallahi mun ɗauka kuma ya mana amfani. Kuma ku ɗaura, yana sa ilimi ya zauna a jikinka sosai, ka bita shi. Abin da aka karanta maka ka bita, ka bita, ka bita, ka bita, ka bita.
Ka ɗauki kun yi shafi ɗaya ko shafi biyu kun karanta wannan. Masalan mun zo mun ɗauki kaman ga wani topic a nan, kaifa kana yatalaqqa annabi sallallahu alaihi wasallam alquran, kana annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi yatalaqa an Jibril alaihi salam ala halataini. To karatun kin kina dan ta'a ta'a, to in kika ɗauka ya zaki, sai ki ɗauki wannan karatun ki bita shi kaman so 50. Kana annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi yatalaqa min Jibril alaihi salam ala halataini, kana annabi sallallahu alaihi wa salamuhu alaihi yatalaqa min Jibril ala halataini. Ki yi, kar ki tashi kin yi so 50. Yawa zaki daura ruɗe, zaki yi tuwo kina kai kana annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi yatalaqa an Jibril alaihi salam ala halataini, har dan ke sa miki kana annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi a ranan. Ka dinga bita, ka maimaita, tun abun kana yin sa baka iya ba sai ya dawo bakinka. To haka ake yin tadribin karatu sai ya zauna a jikinka, duk abin da ka ɗauka zaka karanta shi lami lafiya. An gane wannan? Yawa. To saboda haka karatu na wanda ya yi shi ne. Kar ki ji a dinga miki karyan ana gadon karatu. A'a, karatu kawai wanda ya yi ne. In baka yi karatu ba baka yi ban kai kawai kayi ba a gadon sa. An gane wannan? Yawa. So saboda haka ina roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake ku akan wannan karatu naku da ku yi, kuma a yi karatu da aƙida. Da duk karatun da ba aƙida ba tauhidi a cikin sa aikin banza ne. Yawa, kin san Qur'ani amma kina zuwa gidan boka, kin san Qur'ani amma mace mai aljanu a gonku kina karɓar magani a hannunta. Ya zama shiririta, ya zama shiririta. Duk karatun Qur'ani da kika yi da sallanki da zuwa makarantar ki a banza ne. Shi misalin shirka, misalin shirka, ki yi hattara, misalin shirka da aikin alkhairi. Gashi yanzu ba kin zo wajen karatun Alqur'ani ba, kin yi sallan asuba, kin yi walha mahala kafin ki fito, kuma yau Alhamis mamaki kina azumi. Duk aikin lada ne ai, wanda mata suna ƙoƙarin yi. To duk wannan aikin lada inda nake shirka wa Allah ɗaya, wala duka zai rushe aikin. Shine ga wani misali basit, misalin shirka da aikin alkhairi yadda yake ruguza ta. Kamar misalin ruwa ne cikin drum, ruwa ne cikin drum. Da aka ebo ruwa cikin drum, sai aka samu ruwan kwata gwangwami ɗaya aka zuba a cikin mene? A cikin wannan ruwa cikin drum ɗin. Za ki iya sha? Za ki iya sha? Za ki yi abinci da shi? Za ki ba wa masoyinki ya sha? Eh? In kina tsoron Allah ko maki ba da ki bayar ba. To kin ga yadda ruwan kwata gwangwami ɗaya ya ɓarɓasa ya rugurguza mene? Drum guda. To haka shirka take rugurguza aikinki idan kin yi. Sallanki, sallanka, biyayya wa mijinki, riƙe gidanka, sallanka akan lokaci, azuminka, zuwa makarantanki, zuwa makarantanka, duka inda za ka yi sallan walahanki duka wanda kike yi. Wallahi shirka zuwa wajen kawai mace mai aljanu ki karɓi magani zai iya bata wannan aikin gaba ɗaya. Duka sai bata shi, duka sai bata shi. Saboda haka ku yi hattara. Kin san mutane ba sa ganin girman shirka kamar yadda suke ganin girman sabon Allah. Ai kamar wani abu ne wanda ya faru da wani malami. Malami ne ya zauna da ɗalibansa yana koyar da su littafi na tauhidi. Shi ya rubuta littafin. In aka karanta sai ce mu sake ɗauko tauhidi a karanta. Sai da aka karanta littafin na sama da sau 10, suka ce malam to ai mun karanta tauhidin an sani, yanzu a je fikihu mana. Sai a je fikihu, ai a je hadisi. Ya ce a kun sake ɗauko tauhidi. Aka sake karantawa, sai suka matsa akan cewa a samu su wani littafi. Ya ce to shikenan, ce ba damuwa. Sai ya ce to za a saka littafin insha Allah ta'ala. Ba a saka. Wata rana sai ya ce musu, ya ce kun ji wani abun mamaki da ya faru ko a garin nan? Wani bawan Allah ne mai dukiya, yana amfani da dukiyarsa da komi, sai Allah ka masa ɗan karen arziki, sai ya same shi, sai ya je wajen wani malami. Sai malamin ya ce masa ka je ka kawo bakin kaza a yanka, sai a bi tawassuli da wannan jinin dukiyarka zai zauna da kafansa. Sai suka ce a gaskiya ai bai kamata ba, wannan yayi shirka, yayi shirka ne, Allah ya shirye shi. Ya aka ce amin. Washe gari sai aka dawo sai ya ce musu to ai labarin Alhajin nan ba haka yake ba. Ashe labarin nan matsalansa alhajin ba haka ba ne. Ashe alhajin nan ba wai ya je ne dukiyarsa ta samu matsala ya sa a yanka bakin kaza domin dukiyarsa ta tsaya da kafanta ba. Matsalar alhajin nan shine ashe zine da uwarsa. Inna lillahi wa kun ji kuma ko me kuka yi yanzu? Ka ji mala, an yanka kaza, ai ba ku ce inna lillahi ba a lokacin. Wancan yankan kazan nan da kike kallo shirka ne wanda Allah baya yafe shi. Duk wani aiki da kika sani idan mutum yayi, da sallanka da azuminka da zakkanki da komi da kika sani da aikin haji da kika je kika yi, wannan yankan kazan duka zai bata shi a wajen Allah, kuma zai ki haɗu da Allah yana fushi da ke. Kuma mutuwa in kika mutu akan wannan halin, wuta daki dawwama a ciki ba fita. Ta ba kun gaba ku girmama abin ba ku kuma. Amma da aka ce yayi zina da uwarsa fa, kin ji ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda ya fi girma? Wancan shirka wa Allah ne, wannan menene? Ma'asi ne, akbarul kaba'ir ne. In ya tuba, in bai taba aure ba, ba za a kashe shi ba. In bai taba aure ba, babu kisa a kansa. Bulala da wada masa? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. In ya taba aure ne za a mene? Za a jefe shi. Amma wasu malamai suka ce idan aka kama mutum yayi zina da uwarsa yana cikin hayyacinsa, kashe shi za a yi. Wasu suka ce kashe shi za a yi. Ok, kin ji ko? Cewa take abin da ya dace shine in da ya zina da uwarsa a kashe shi, amma ba ta ganin cewa ya kamata a kashe wanda ya shirka. To girman yanzu kina ganin mutum ya yi zina da uwarsa, girmansa ya girmama a idanunki ko? Ba ma za ki iya cewa in ya mutu Allah ya ji kansa ba, haka ne? To amma wacce ta je gidan boka ta yanka bakin kaza aka sa ta ta kawo badamin jaba, wacce ta je gidan boka mace mai aljanu ta karɓi magani, sharrinta baki san yafi wannan ba. Ta ba wanda ya fi girma a idanunku. Su ma a lokacin suka ce inna lillahi wa inna ila uwarsa kuma kai, amma wannan tsinanne ne. Malam ya ce to karatu ya dawo baya, mu koma tauhidi. Eh, a ba fahimci tauhidi ba. A malam ya ce mu komo tauhidi. A ba gane tauhidi ba. Tunda kuna ganin mutum ya yi zina da uwarsa ta fi sharri akan mene? Akan ya fusata Allah, akan ya fusata Allah. Akwai wani abin da ya faru, ina dawowa jiya nake bada labari masu malam Yahuza, ina dawowa akan hanya a nan wani gari tsakanin Wakele da Lakwaja. Mun tsaya a garin zamu ci abinci, rigima ta barke tsakanin da wani dan hakika. Yawa, a bai gane ni ba, amma abin da ya yi ne zuciya na ya kasa haƙuri, zuciya na ya kasa haƙuri, sai na hau kansa. Yawa, dan na so in masa kafirin duka a wajen sosai ƙwarai da gaske. Allah ne kuɓutar da shi wallahi malam. Ah, mun zo mun tsaya mun ci abinci, sai ga shi ga yanfinsa ya kunna wani sabon waƙa ne suka yi, yan hakika, yan hakika, yan faira, yan Tijaniya. Yawa, waƙan nan wai khaliqul makhluqi Inyasi, wai Inyasi shine ya halicci mahalicci, shine wanda shine al-ma'budu, abun bauta. Ya fa saka fa kuma a gefe mutane ga kasuwa suna cin kasuwansu suna jin sa. Wai ya saka wannan waƙa, ya saka yana ji. Kwatsam sai na sauka a mota, ina jin wannan maganar khaliqul makhluqu Inyasi, sai na ji kai da ya sara. Na ce kai, abun bauta Allah Inyasi shine abun bautan? Wai Allah ma yana neman alfarma a fadan Inyasi, sai su ce Inyasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Allah baya samun nutsuwa sai ya zo ya risina, sai su ce gaban Inyasi. Ai sai na ji zuciya na ya zo na. Na zo na ce, na yi sallama wa mai shayin da yake kusa da shi.
Na ce masa, malam, kana jin abin da wannan bawan Allah ya saka? Ya ce. Na ce, kai musulmi ne? Ya ce eh. Na ce, kuma kana jin Hausa? Ya ce. Na ce, amma ba ku masa magana ba ya kashe wannan abu? Ya ce ma mu ba ruwanmu da shi. Na ce, to yana da ruwa da shi ne. A ƙwarai da gaskiya, wallahi tallahi bai isa ya sa wannan abu yana zaune a nan ba, wallahi bai isa ba. Yawa, na tsallaka na same shi, na ce masa assalamu alaikum. Na ce masa, malam, kai kana jin abin da ake faɗa a wannan abu? Ya ce mun eh. Na ce masa, kai musulmi ne? Ya ce shi musulmi ne. Na ce, ka san me ake nufi da khaliqul makhluqu? Ya ce ya sani. Na ce, ka san wane ne al-ma'budu, abun bauta Inyasi? Ya ce ya sani. Na ce, to amma kai kafiri ne don ubanka, wallahi tallahi. Na ce, kai arne ne kai. Yawa. Na ce, amma kai arne ne wallahi. Allah maɗaukakin sarki ya baka ci, ya baka sha, samansa ya rufe mu, kasansa muke takawa, ka zo ka zauna ana ce wai yana risinawa gaban wani shege mai babban hanci, shege mai babban hanci baki kirin Inyasi, ka ce wai yana risinawa a gabansa, Allah yake risinawa gaban Inyasi? Dan uban Inyasin waye shi? Na ce ka kashe wannan abu. Na ce masa ka kashe ko in ci ubanka yanzu nan. Yawa. Na buɗe masa wuta sosai a lokacin. Na ce masa ko ka kashe ko in ci ubanka a nan wajen. Yawa. Ya tashi, ni ba ruwana da kowa, ni ban shiga harkanka ba, na san ka ne, na ɗauki yankin na jifa da ita. Na ce masa, wallahi baka isa ka sa wannan abun yana nan ba, ko ubanka ne sarkin garin nan, bari ka ji. Yawa. Muka tara mutane da shi. Sai da mutane, wai sai da muka zo muka tara mutane tukunna, ya ɗauki abin nan din ya je ya ɗauko MP. Na ce masa zan maka kafirin duka a nan wajen wallahi, ko gatanka waye ne, ko waye gatanka, bari ka ji. Duk wanda zaka je ka ɗauko kuma, nace masa ka je ka ɗauko kafin mu tafi, ga motar mu na nan wajen, ka je ka ɗauko shi, ko waye shi a garin nan. Kuna zaune ana zagin Allah, kuna ji, mutum ɗaya kuma a kusa da kasuwa, mutum ɗaya tak. Lalacewan al'ummarmu ya kai matakin wai mutum wai ana zagin Allah, wai ka buɗe bakinka ka yi magana. Shi ɗaya fa, shi ɗaya matsiyaci, ko mallakan shago bai yi ba, bayi da shagon, bayi da ma damar da zai iya mallakan shago na shi na kansa, amma ana zagin Allah yana amshi, wai yana kaɗa kai, ana ce wai Allah Inyasi na rizinawa gaban sa, wai yana cewa wai yana jin daɗi har da kaɗa kansa. Matsiyaci arne. Na ce kai ba musulmi ba ne kai, kai ba musulmi ba ne ba. Yawa. Har wani shi ba ruwansa, shi fa bai son fitina, ba ruwan shi da kowa, bai shiga harkan kowa a nan wajen. Na ce ka sake magana dan gwaggware ka a nan wajen wallahi, bari ka ji. Yawa. Na koma gefe na zauna, raina ya mummunan ɓaci wallahi malam. Na ce masa in ka sake magana wallahi, in ka sake mu dan makafir duka kafin bar nan wajen wallahi. Har na tashi ne je ɗauke MP ba, ta gangara can ta fada a cikin kwalbet. Muka tara mutane da shi, wai sai kuma a lokacin mutane suka zo, wallahi ai abin da yake bai kyautawa, ai yan hakika ne, yan fadanci. To ko ubansa ne Inyasin, ko ubansa ne Inyasin, bai isa ba. Akan hanya ne ka zo ka saka ana zagin Allah, ana zagin Allah, kuna zaune ana cewa wai Allah wai yana risinawa a gaban wani ƙato, wani ƙato mai babban hanci, baki mummuna, fuskansa kamar an taka kashi, wai ana cewa wai Allah na risinawa a gabansa, kuma kuna zaune kuna shiru. To wannan shine illan al'ummar mu a yau. A taba Allah, a zagi Allah, ba sa jin zafi, ba za su iya ɗaukar mataki ba. Ka zauna a yi ƙasar ana zagin ubanka ka saurara? Eh, yanzu shi inda ubansa aka zaga ba zai iya saurara ba, wala ba zai iya saurara ba. Yawa. Kai, akwai kabilan da inda za a yi waƙa a zage su, a matsayin ki na Bafulatana, an yi waƙa an zage kabilan Fulani, za ki iya saurara? Dole sai ranki ya tabu. Amma me yasa ba kwa kishin Allah? Me yasa idan aka zagi Allah ranmu baya ɓaci? Me yasa idan aka taba Allah ranmu baya ɓaci? Sai idan an taba mu, sai an taba iyayenmu tukunna. Yawa. Na ce masa to wallahi Ka kuskura ko shigewa na zo yi, wallahi na sake jin wannan abun a wajen, sai na maka mugun duka a nan wajen. Wallahi daka ka zan yi wallahi. Shine da akwai abin da malam sai fa an sa biye da tukunna. Akwai mutanen da ba sa jin fa magana fa. Ba fa da ka zo ka saka kana zagin Allah, muna kallon ka da muna tsoron ka, muna kallon duk inda za mu je da kai sai dai mu je. Yawa, a inda kake da ƙarfi ka je kai abinka. Yawa, tunda muna da fundamental right a cikin gidanka, a matsayinka da dan hakika ka saka. Amma wallahi, wallahi, wallahi ni dai ba zan iya haƙuri ina gani wallahi kana zagin Allah ka zo ka dasa MP kusa da ni ba. Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba, wallahi, wallahi baka isa ba, wallahi ubanka yayi kaɗan. A wallahi ubanka yayi kaɗan wannan shine. Yawa, to matsalar mutane shine sai a hankali, sai a hankali, sai a hankali. Wai sai lokacin tukuna mutane suka da gaskiya bayi kyautawa, ai dama muna da niyan yau a ce za a masa magana, ce kada na tafi ka masa magana mene? Ya ɗauko ya zo ya sake sakawa ya gani. Na ce kana jin kai dan yau ne, ka ɗauko ka zo ka saka a nan wajen. Shine ni ba ni son fitina, ba na rigima da kowa. Matsiyaci, biredi fa yake sayarwa mala, ko shago duka jarin bai wuce naira 30,000 ba, amma yana zagin Allah. Duka jarin nashi bai wuce 30,000 ba, amma ana ya saka MP yana zagin Allah, ana zagin Allah yana kada kai yana jin daɗi. Kuma ba wanda zai masa magana, ba wanda zai taka masa burki. Lalacewan al'ummar mu malam. Wai yan dariƙa, wai yan faira ne, yan hakika haka suke yi. Na ce to bai sai haka ba kuwa, inda ina nan wajen wallahi bai isa ba. A bai isa ba wallahi. Shine ya koma gefe ya je ya zauna, bai dai yi magana ba. Ga ka san malaman falsafa suna ce idan tsoro ya riga ya danna zuciyar dan adam, to bai ya ɗaukan mataki kuma. Ya koma gefe yana wani barin gunda na banza. Na ce a tasowa za ka yi ai, ka ga ɗanyen kai irin na ɗan Bauchi shine. Amma ka koma gefe kana wani barin gunda na iska, tasowa za ka yi. Kama hanya muka zo muka shiga mota muka tafi. Har muka tafi dai bai ɗauko MP ba, munafiki. To haka mutane za su zauna, kuna gani ana cin mutuncin Allah, ana zagin sa, ba za ku iya ɗaukan mataki ba. Abin da za ka yi magana da bakinka ba za ka iya ba. Yawa, lalacewan al'ummarmu, a zo kusa da gidanka a kunna maka. In mutum zai zo ya yi maulidinsa yana da right, kana da right da ka yi magana ba zai cika ma kunne ba. In wa'azi zai wa'azinsa, amma ya zo ya sa ma kiɗa, kana da right. A anguwa ku ce ba ku yadda a sa muku kiɗa ba, kuma dole ya daga. Wa'azi daban, kiɗa daban. Ba kana shi ya zo ya yi wa'azinsa ba, yana da mene? Ya fi right. Saboda fundamental right na Nigeria ta ba da dama wa kowa ya addininsa. Babu da dama a cikin anguwan mu ce dan ɗariƙa ba zai yi wa'azi ba, amma muna da dama mu ce a cikin anguwan ɗan ɗariƙa bai sai sama da kiɗa ba. Yawa, saboda kiɗa disturbance ne. Yawa, ballantana ka zo ka kawo ya waƙan haƙiƙa ka sa a tsakiyar anguwa, ka sa mana kiɗa, ana zagin Allah, ana zagin manzon Allah, ana cewa Inyasi ya fi Allah, baba uban Allah Inyasi. A wannan ubanka yayi kaɗan. A baka isa ba wannan. Yawa, za ka zo ka yi wa'azinka, kana da hurriya. Yawa, ba mu da dama a matsayin mu na Ahlus sunna mu hana ka wa'azi. Kana da dama ka yi wa'azinka, ko ana da dama yi wa'azi. Haja ce, kowa ya tallata. Mu hajan mai gidanmu muke tallatawa, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hajansa muke tallata, kai ma fito da naka ka tallata na shehunka, wanda ya masa ya ɗauka. Amma a zo ana zagin Allah, wallahi ya kamata ku ɗauki mataki. Yawa, ku ɗauki mataki, ku kira hukuma su naɗa ɗan iska, shine kawai. In ba haka ba, da ku da polisawan dukkan zaman lafiya zai kare muku a rayuwarku. Ba yanda za a yi ana zagin Allah, ana cin mutuncin Allah, wai a ce wai kuna zaune a unguwa kuna jin daɗi. A'a. Yawa, shi yasa wancan shekaran a nan cikin anguwar mu, sabuwar anguwan Dumi Esloda, da aka zo wasu suka zo za su yi taro, suna ce a'a, su Malam Jamilun nan ne, kar a zo a yi hayaniya. Na ce a'a, ai ni ba mai anguwa ba ne, ba ni da ikon da zan iya hana ka yin wa'azinka a cikin anguwa. Amma ni abin da na faɗa shine, in dai ka sa mana ganga sai mun fasa ta. Baka isa ka sa mana ganga ba. A wannan ubanka yayi kaɗan wannan. A ka zo ka yi wa'azinka, ba mu da damar mu hana wani wa'azi, ba mu da damar mu hana ka wa'azi. Wa'azi haja ce. Yawa, duk wanda ya gani ya ɗauki wanda ya kwanta masa a rai. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma ka zo ana zagin Allah, baba uban Allah Inyasi, a cikin anguwa muna zaune, a'a, wannan ai baka isa ba wallahi. To me amfanin halittar da Allah ya mana? A Allah ya baka ci, ya baka sha, ya baka iskan da kake shaka, a zo ana zagin sa ba za ka iya, ranka ba zai iya ɓaci ba? Kai wani irin mutum ne kai? Nawa kake biya a iskan da kake sha? Nawa kuka biya a ruwan da Allah yake baku? Nawa kuke biya a hasken ranar da kuke sha? Nawa kuka biya Allah ya sake muku? Babu ko ɗaya ba ku bayar ba. Amma ana zagin Allah ranku ba zai iya ɓaci ba. Ana zagin Allah ba za ku iya ɗaukan mataki ba. Ku bi hanyar da ya dace ku daƙile shi. In kuna tsoronsa, ku kira hukuma su naɗe shi. Wannan shine abin da ya kamata. To saboda haka gaskiya kun ga muna raina hidiman shirka. To zina, mutum ya yi zina da uwarsa bai kai sharrin mutum a kama shi ya yi mai ba, ya yi shirka ba, bai kai ba. Yawa, bai kai ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya mana maganin musiba. Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da shirka duk girmanta. Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da shirka duk kankancinta. Allah ka bar mu tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen nasihan da zan yi. Ina muku addu'a Allah ya karfafe ku akan karatu da za ku fara, kuma Allah ya sa ku fara a sa'a, ku yi ƙoƙari. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama hanya yana tafiya domin neman ilimi, to Allah zai yassare masa hanyoyin tafiya, hanyar tafiya gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Amin, amin.
Yanzu a taƙaice za mu yi insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi ta kan sanarwa, a wannan sabon aji da muka buɗe, wanda za a ke yi ranar Alhamis da Juma'a domin tarjaman kalmomi na Alƙur'ani da kuma wannan littafi da ke hannuna, At-Tabsira fi Ulumil Qur'an, wadda za mu ɗauka insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa, manufarmu na wannan shine da yawa akwai wanda suka haddace Alƙur'ani, wasu kuma sun sauke Alƙur'ani tartilan, sun iya karanta shi, amma mun dawo kaman garda, ba mu san ma'anan shi ba. Ina fatan fahimta. Kawai ƙarshe yanzu abin da ya rage miki kawai ki haɗa kundi a fara zuwa gurin kina rubuta bara, kina rubutu akan allo, kina yanke mutane suna sha. Shine wani abin da ya rage. Kawai abin da ya rage miki kenan. Kin iya karatu Alƙur'ani amma baki san ma'anan shi ba. To saboda haka muka cewa ya kamata mu buɗe wannan aji domin wayanda suka haddace Alƙur'ani da kuma da suka iya tartil nashi, wanda aji ne na maza da mata a haraban wannan masallaci na mai albarka, masallacin Juma'a na Hawwa bintu Abdullahi, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, a ƙarƙashin wato wannan makaranta ta mu ta Kulliyatul Arqam bin Abil Arqam. Saboda haka ne muka yi suna ma wannan darasi da Halqatu Arqam bin Abil Arqam, wato halkan Arqam bin Abil Arqam, domin tarjaman Alqur'ani da kuma wani abu na ulumul Qur'an. Wanda ya fara ba da shawarin wannan abun shine Malam Shamsu Ahmad Mani, shi ya fara ba da shawari a lokacin da muka yi yayan ɗalibai a nan. Ya ce bai kamata ɗaliban nan a sake su su tafi kawai ba san ma'anonin abin da suka karanta ba. Kuma tun daga wannan lokacin na fara tunanin yaya za mu yi, saboda yanayin lokaci da al'amura da hidindimu da suke gabanmu, har Allah ya kaddara zuwa yau, Allah ya tabbatar da gashi nan yau an fara, domin daga wannan nasihu da malamanmu suka gabatar mana mun fara wannan darasin. Amma asalin lokaci na wannan darasi shine ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9 insha Allah ta'ala. Babu latti, babu African time. Ƙarfe 7:30 za mu zo mu fara karatu, ba za mu jira mutum ba. Ina fatan fahimta. Kuma akwai dokoki na wannan aji, ba kawai kara zube ba ne. Akwai sa'an nan kuma ka'ida ne, akwai fom da ake sayarwa, sa'an nan kuma da rajista da ake rajistan wannan aji ₦2,000 ne. Kuma muna sa ran idan Allah ya mana luɗufi ya datar da mu a cikin shekara ɗaya da rabi, wala Allah za mu sauke wannan tarjama daga Suratul Fatiha zuwa Nasi. Daga nan kuma sai a ba da certificate wa ɗalibai. Bara mu ce daga nan kuma karatu ya kare ba, sai mu ga to tunda an kai wani mataki, yanzu kuma wani mataki ya kamata a ƙara tura ɗalibai. Ina fatan fahimta. Sai kuma a ɗaura su akan hanyar da ya dace. Kuma a cikin bayanin da Malam Shamsu ya yi, ya kawo cewa kar a tsaya iya wa'annan, yana akwai buƙata a ƙara wasu ilmummuka. To abin da yanzu a karon farko abin da za mu fara kenan. Daga nan kuma sai mu ɗaura duk inda muka je wani gaba da muke ganin ɗalibai wato mustawansu ya kai ma ƙara musu ilimi kaza, sai a ƙara insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala datar da mu.
Malam, wayannan ɗaliban su ne wanda ka same su a farko, wayanda suka zo daga baya kuma ɗalibanmu ne na Islamiyya da ɓangaren iyaye mata. Na ce su shigo su saurari abin da ake isarwa na sako, in ya so daga nan kuma sai su ga aji a ci gaba da karatu. Saboda haka a nan da mu dakata. Daga yau da an gabatar da wannan sabon aji na tarjaman Alqur'ani da kuma wato ulumul Qur'an, wadda za mu ɗauki darasi a cikin wannan littafi na At-Tabsira fi Ulumil Qur'an. Saboda kowa sai ya mallaki nashi littafin insha Allah ta'ala. Wanda yake buƙatar littafin zai iya samu na, sai a ga yadda za a samu wannan littafin insha Allah ta'ala. A takaicin takaita, domin na ga cajin wayan mu ma ya ɗan sauka, mun kusan awa 2. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wasu malam da alkhairi suka amsa gayyatan mu, Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk da dai da Malam Shamsu da malam ba su da wani aiki da wuce da'awa, ba su da wani aiki da wuce da'awa. Yanzu malam fa shagon sa ya rufe ya tafi Togo. Duk da a can ɗin ma malam shi ɗan kasuwa ne, akwai kasuwancin da ya kulla a can. Amma da yana barin Togo da ya shiga Ghana, ya suka hana malam kasuwancin, kawai suka sa shi kawai da'awa zalla. Daga wannan jihan sai a tafi wannan jihan, sai da malam ya kubuto, ya kuto, ya wato ya kwato ya dawo. Amma su bai ishe su ba, sama kusan sati 2 malam ya can. Ina fatan fahimta. Daga wannan jihan sai wannan jihan, daga wannan jihan sai wannan jihan. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya sanya wannan gwagwarmaya da yake a cikin mizanin ayyukan sa na alkhairi, kuma ya karɓa mana. Allah tabaraka wa ta'ala karɓa mana. Muna so ne mu ɗaura ku akan wani tarbiyya, wato wadda muna so nan gaba in dai mata ne da su taru domin suna buƙatar sauraron wa'azi, to ku za mu tura ku je ku isar musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ki kiyaye, kar wajen wa'azin ki je kina jefa kalmomin batsa. Dr. Jamilu na nan, wallahi ba zai barki ba. Kun san irin ba ɗauki baran da aka yi ba kwanakin baya da wata malama a social media ko? Tana in ta zo tana wa'azi tana isar da wasu kalmomi a babin misali, amma kalmomi ne na batsa, da kuma misalai na wasu wato fasikanci da ake yi, mutane ba su ma san su ba, a bakinta ake jin wannan irin nau'in fasikancin. Yan mata da yawa su je su ɗauka suna kwatantawa. Man Jamilu ya rubuta mata wasiƙa akan cewa gaskiya kamata ta gyara wannan salon na wannan wa'azin, bata ji ba. Ya samu malamanta wanda a gurinta ta yi karatu, ya gaya mata cewa da Allah ta yi magana ma wannan ɗaliban nata, wannan salon karatun take gaskiya ta gyara shi, akwai kurakurai. Wasu nau'o'in fasikanci da ake ɗabbaƙa ma da yawa ɗalibai mutane ba su ma sani ba. In ta zo tana bayani ne a nan ma mutane suke sani. Sai ta gwada cewa ita bara a gyara mata ba, ita tsarin da ta iya kenan bara ta bari ba. To nan ne ba aka fara ɗauki ba daɗi. Yawwa, aka mata ɗauki, aka mata gyaran saitin hamma da gyaran kafureto. To mijinta babban alkali ne a nan High Court. Ya ta cewa za ta yi amfani da kotu. Ta je ta kai ƙara kotu akan a ci masa mutunci. Mijinta shi ma alkali ne. To rajistaran wannan kotun ya ce to shi zai bata shawari. Shawarin da zai bata shine yana ganin a zauna a yi sulhu. Domin kin ga wannan yaran Malam Idris ɗin nan, na rantse da Allah ina ganin kamar an musu training na rikici ne ma, ba sa tsoro. Saboda haka shawari kawai a yi sulhu. In kuma kin ce ba haka ba to da ku fara zuba, dan wallahi ba zai janye ba. Karshe dai ta yadda, to ta yadda da shawari, ta ce a yi sulhu. Kuma alhamdulillah tun daga nan dai ta bar wannan salon wa'azin. Kuma dama abin da ake fata kenan, ba wai wa'azin ne ba a so ba, a wannan salon na jefa kalmomi na batsa da kuma kawo labarin wani abu da ya faru na fasikanci da wasu suka aikata, ba wanda ya sani, kuma sai a kawo a nan wasu suka sani, a nan kuma za su koya. Ina fatan fahimta. To dai daga nan dai alhamdulillah an samu gyara, kuma daman gyaran shi ake buƙata. Ina fatan fahimta. Kuma daman galibi mai da'awan sunna ba matsoraci ba ne. Yawa, ba matsoraci ba ne. Shi yasa ina ganin ni ba zan iya tunawa ba ko na kuskure, daga rikicin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ina ganin akalla da Jamilu an kai shi kotu ya fi su 20. Ƙara daga 'yan sanda zuwa kotu ba an je ya fi su 20. Ina fatan fahimta. To dai ba don wani abu ne, don kare addini ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka dai wannan aji daga yau an fara shi. Wa'anda suke da buƙata ma a nesa, to ƙofa a buɗe yake. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala datar da mu, ya sanya albarka cikin wannan abin da za mu yi, kuma ya sa dan neman yaddansa ne. Allah ya cire mana riya da yi dan aji ko dan wato dan ko dan a yabe mu. Allah ya sa dan neman yaddansa da mu yi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.